Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Sa'ad da Sauma'iya suka gama hirarsu ta soyayya akan hanyar ta ta dawowa daga makaranta, inda Sa'ad ɗin ya bata waya domin ƙara armashi a soyayyar tasu. Baya ga sallama da suka yi, Sauma'iya ta shiga gidansu jikinta a sanyaye da yanayin rashin gaskiya tattare da ita. Kallon da Muhammad ya yi mata kaɗai ya isa hantar cikinta kaɗawa saboda tsabar tsoratar da ta yi. Sauran iris wayar da ta yi ƙunzugu da ita ta faɗo ƙasa. Ta yi hanzarin haɗa nutsuwarta cikin rawar harshe ta ce, "Salamu alaikum." Muhammad ya daka mata wata gigitacciyar tsawa. "Daga ina kike haka? Wai me kike tsaya yi ne a hanya? Yanzu gogo take min bayanin abin da ke faruwa. Wato saboda kin san ba ma dawowa gida da wuri ko?" Cikin karkarwa ta ce, "Ba a hanya nake tsayawa ba, tashin mu da wuri ne ya danganta da malamin da ya mana darasi na ƙarshe." Muhammad yana ƙoƙarin yin magana, gwagwa ta turga shi da cewa, "Ni fa gaba ɗaya kwanakin na kasa gane ta, yanayinta da mu'amalarta duk sun canza. Idan zan tuhume ta sai Hajiya ta kakkare. Yanzu ma da tana gidan ba za ta bari ba. Har yanzu ta kasa gano munafurcin yaran zamani. Duk ƙaryar da ta shirya sai ta hau kai ta zauna. Yaran yanzu ko ba a biye musu, saboda ka haife su ne amma baka haifi halinsu ba. Ko kusa Hajiya da malam ba sa son laifin Sauma. Ban san dalili ba, ga haddar ma da take yi a kwanakin nan abin ya gagara. Kullum cikin ƙaryar ciwo take, shi kuma malam na biye wa ƙarairayinta." Muhammad ya yi kwafa yana faɗin, "Zan kuwa sa miki ido. Ina kina jin ke 'yar zamani ce ko? Kina da wayo. To ni ma haka. Da sannu zan bankaɗo abin da kike ɓoyewa, kuma zan je makarantar na bincika." Ku cikin Sauma'iya ya kaɗa, da tana kusa da su da sun jiyo sautin. Babu kuzari ta nufi hanyar ɗakinta. Fatanta dai bai wuce ta ɓoye wayar da Sa'ad ya bata ba, saboda bata iya kintatar tashin hankalin da zai afku a lokacin da iyayenta ko 'yan uwanta suka gano ta a wajenta. Gwaggo ta raka ta da idanu cike da zargi, tana roƙon Allah ya shiga lamarin, zuciyarta cike da fargaba da tunani. Da daddare zuciyar Saumaiya cike da ɗokin ganin kiran Sa'ad, saboda yadda kalamansa ke kwarara zuciyarta tamkar ruwan ƙorama. Amma kuma tana cike da fargaba kada a kama ta, musamman kalaman yayanta Muhammad sun tsorata ta. Haka ta kasance cikin zulumi da tsaida idanu, bitar karatun da take dare na Alkur'ani mai girma shi ma ta kasa. Tunanin Sa'ad kawai shi ya cika mata zuciya da ƙwanya. Sa'ad ya koma gida cike da shauƙi bayan sallar Isha, ya kira mahaifinsa cikin shagwababbiyar muryarsa ya ce, "Dadi, wai sai yaushe zaka dawo ne? Gaskiya na matsa ka dawo, saboda ka nemar mini izinin Malam Musa. Ina tsoron na rasa yarinyar nan, da gaske nake son ta. Ɗazu ma muka gama maganar da momi, na san ta ƙara yi maka maganar." Alhaji Abubakar ya yi murmushin jin daɗi kafin ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, in dai ɗiyar malami ce kamar ka samu. Kada baka manta mun fi ka matsuwa akan ka yi aure fiye da kanka. Ina da tabbacin malam zai baka ɗiyarsa in dai gata da kuɗi suna yin aiki, to ka sa ranka inuwa. Ina nan tafi, na fi son naga an gama auno kayan kafin na taho. Ka gaisar min da sarukartawa. Ina taya ka farin cikin kasancewa cikin duniyar soyayya." Cikin dariya ya karasa maganar. Sa'ad ya dan samu nutsuwa a zuciyarsa, amma duk da haka sai ya ga ta karɓi sadakinsa sannan zai nutsu. Ya daure yana faɗin, "Mun gode Dad, zan isar da saƙon gaisuwarka, zan kuma gaya mata sirikinta yana santa da son ganinta cikin family member ɗinmu. Yawwa abokina."
Hakan ya yi kyau, muna shiga tsakiyar satin can zan shigo ƙasar. Da yake dama haka daɗin yakan gaya mashi, wato abokinsa, shi dan daɗi wayayyen mutum ne dan boko. Sa'ad ya faɗa da farin cikinsa ya ce, Allah ya kai mu lafiya, ka haɗo mata kayan tsaraba saboda na sanar mata baka ƙasar ne. Babu komai yaro na, zan yadda kake so. Misalin ƙarfe 11:30 na dare Sa'ad ya kira Sauma'iya, har zuwa lokacin bata yi bacci ba. Tana dakonsa, san ba ta son kaucewa umarninsa, jikinta na bari ta ɗaga kiran da sanyin muryarta ta ce, Salamu alaikum. Sa'ad ya saki wata sassanyar ajiyar zuciya, muryarta ta saukar masa da wata kasala. Cikin doki da nutsuwa ya ce, wa alaikum salam, na yi zaton makin daɗe da yin bacci Ruƙayya. Zuciyarta kal kamar wadda aka yi wa bishara da aikin haji ta ce, ido na biyu yaya na, jiran kiranka ne ya sanya ban yi bacci ba. Oh Allah sarki mai ruki, na manta fa ko mata akwai saurin bacci, musamman irin ku marasa rage dare. Ki yi haƙuri da hana ki baccin da na yi, kin ji kanwata? Saumaiya ta yi murmushi a sake ta ce, kada ka damu, ai matsayinka ya wuce haka a zuciyata, ni mai bin umarninka ce duk ta kasa ƙarasawa lokacin da ta tuna alkunyarta wadda ta rayu a ciki. Tabbas haɗuwarta da Sa'ad ya sauya ta, mahaifiyarta ba ta yi ƙarya ba. A baya idan aka ce za ta iya faɗar haka sai ta ƙaryata, amma gashi a zahiri yana faruwa kuma babu wani abu da take gani a ciki. Yaya na ji shiru, me ya faru ne baby na? Da ɗan damuwa a furucin nasa, wannan ya sanya ta sakin ajiyar zuciya ba tare da ta shirya ba, ta daure don ba za ta iya ɓoye masa komai ba. Babu komai yanzu, kowa ya yi bacci kuma ina ɗaki na ni kaɗai, sai dai ta ƙara yin shiru, tana son sanar da shi halin gidansu da ake ciki, amma tana gudun ɓacin ransa. Wai menene ne? Mun riga fa mun zama ɗaya. Kuɗi kike buƙata ko wani abu na daban? Idan kuɗi ne ki sanar da ni, daga ₦1 zuwa 100,000 zan baki. Ai kai da kaya duk mallakar wuya ne, matsayinki ya wuce komai a gare ni. Saumayya ta rufe baki tamkar yana kallonta a zahiri. Daga fusani da ta ji yana ƙoƙarin sake magana, ta tare shi da hanzari ta ce, a'a ba wannan ba ne, dama a gida ne suka gano ina tsayawa a hanya, ba wai ganin mu suka yi ba, sun ce dai lokacin da nake dawowa a baya ya sauya da na yanzu, har yaya Muhammad ma ya ce zai bi sauna Islamiyya, shine na ce zan gaya maka saboda mu samu wata mafitar. Ni na fi son ma a fara tambayar malam din, ni ma fa bana son tsayawar da muke yi a hanya gaskiya. Sa'ad ya haɗiye wani abu mukut, makwallatansa na kai kawo, bayan sauke numfashi ya ce da ita, kada ki damu Ruƙayya, zan daure har zuwa sati mai kamawa wanda a ciki daɗi zai dawo, tun daga waya nan sai mu dinga maganar mu a ciki. Ba na son duk wani abu da zai ɗaga miki hankali, damuwar ki tawa ce, idan kuma muka jure ribar mu na gaba. Kuma yanzu kana nufin ba za mu ƙara ganin juna ba har sai daɗi ya dawo? Maganar ta subuce mata ba tare da ta shirya furtawa a zahiri ba. Sa'ad ya yi murmushi, zuciyarsa fal da farin cikin yadda ya samu nasarar jefa ƙwallo a raga ba tare da ya sha gumurzun da ya yi zato ba. Haba dai Ruki, wane mutum injin mutuwa, ai za mu dinga ganin juna a kulliyomin ma, hira ce dai za mu haƙura mu dinga yi a waya kamar yadda na faɗa miki a baya. Sauma'iya duk da ta ɗan ji kunya, amma soyayyarsa ke jagoranta duk wani halamarinta, tana kuma kare mata duk wani aibu. Daɗi ya kama ta saboda kallon Sa'ad kaɗai ya ishe ta dawwama cikin duk wani farin cikin rayuwa, yayin da kalamansa suka zamo manne a ƙwanyarta, su kaɗai take iya riƙewa ba tare da ta tuna ba. Sa'ad ya ci gaba da yakar zuciyar Sauma'iya da kalamansa waɗanda suke yin tasiri a zuciyarta fiye da rayuwar da ta gina a cikinta a baya. Ba tare da sun ankare ba kuwa har kusan ƙarfe 2 saura na dare, ba dan Sa'ad ɗin ya gaji da tsara ta ba, sai dan ya bar ta kawai. Allah ya kimtsa masa lamarin tausayinta yake ji. Ki yi haƙuri ki yi baccin ki Ruƙayya, kada rashin bacci ya haifar miki da matsala. Ni na riga na saba, kuma idan na ce zan amayar miki da abin da ke zuciyata sai mu kwana nan ban gaji ba kuma ban gama ba. Ko iya haka na tsaya na san kin gamsu da matsayinki a zuciyata. Fata na kawai ki ƙara yarda da sakankancewa da ni, da gaske nake son ki Ruƙayya, kuma ki ƙara damƙe amanata. Zan ware duk wani ƙwanjina akan na mallake ki. Ta haka ne za ki san tekun matsayinki a gare ni, ki kuma sa wa ranki ni ne kaɗai mai yi miki so sama da kowa a duniya. Idan har kina so na ƙara yarda da san da kike min, to ki zama mai jin magana ta. Wannan kaɗai ya ishe ni farin ciki da alfahari da ke. Tun Daga zuciyarta har bakinta ta ƙara amincewa da Sa'ad. Hakan ya sanya ta mutuwar jiki. Cikin dauriya idanuwanta falle ƙwalla ta ce, "Na yarda da kai, na kuma amince da kai, duk rintsi da wuya ba zan bar ka ba. Zan kuma yaƙi duk wani abu da yake shirin yaƙar mu kafin ma ya yaƙe mu." Yawwa Ruki, haka nake ƙara son ki. Mu kwana lafiya, ki yi bacci mai daɗi. I really love you forever. Wata munafukar kunya ta kama ta, da ƙyar ta iya ce masa, "Ni ma ina son, sai da safe." Tsawon rayuwarta ta 'yan matanci bata taɓa bacci mai cike da kwanciyar hankali ba irin na daren. Tana kuma cike da gode wa Allah wanda ya silal kulla alakarta da Sa'ad, saboda tsabar sakin baki ko sallar asubahi bata iya tashi ba, bata ma san lokacin ba yayi, har sai da Hajiya ta leko ɗakin bayan ta lura bata fito ba, da yake tana da yawan tsayuwar dare kuma takan yi tazarce ne har asubahi. A firgice ta farka bayan da ta jiyo sautin Hajiyar cikin nan nauyin baccinta. Da magagi ta buɗe idanunta, Hajiyan ta ce da ita, "Lafiya kike kuwa Sauma? Ko kina fashin sallah ne?" Saumaiya ta miƙe zaune, kanta na ɗan sarawa saboda baccin bai ishe ta ba. Da ƙyar ta fara faɗin, "Alhamdulillahi lazi ahayana ba da ma amatana wa ilaihin nishur." Addu'ar tashi daga bacci kenan, sannan ta duba Hajiya sosai. "Makara na yi, kaina ke ciwo." "Ayya, Allah ya kawo sauƙi. Ai gwara ki yi sallah, wataƙila ma sai ki samu afuwa. Ni fa in ce lafiya kike kuwa? Amma fa kwanan nan baki rabo da ciwon kai. Tunda kun je kemis baki samu afuwa ba, ai gwara mu je asibitin, yafi zama da ciwon. Wataƙila ko malaria ce ko typhoid." Saumayya ta miƙe ta fita, a zuciyarta tana faɗin, "Babu wata malaria ko typhoid da ya wuce soyayyar da nake ciki." Bayan ta idar da sallah ta koma kan katifarta, littafin azkar ta ɗauka tana dubawa mai suna Alwirdatul Musaffal Muktaru, wanda yake ɗauke da addu'o'in tsari daga sharrin duk wani shaiɗanin mutum da aljan har da dabbobi. Lokacin da gari ya waye ta fita tsakar gida, kamar kullum ta ɗauki tsintsiya za ta fara shara. Hajiya ta leko ta tagar ɗakinta tana faɗin, "Ke da kanki ke ciwo Sauma, ai na yi zaton makokin koma bacci ne, ki bar sharan nan har wanke-wanke da sanwar, ai komai ɗan lafiya ne." Abinda Saumaiya ke so kenan domin ta samu damar yin tunanin Sa'ad da kalamansa masu wuyar mantawa a zuci. Bayan sallar isha malam na cin abincin dare, wani yaro ya shigo ya ce ana sallama da malam. Malam yana kai lomar tuwon dawa da miyar kuka tare da man shanu gami da ƙashi da naman ƙaramar dabba, da yake iyalansa sun san baya ƙasa a gwiwa idan an zo sallama da shi. Gwaggo ta ce da shi, "Ka ce yana zuwa." Saboda sanin haƙƙin ɗan adam da kuma rashin sanin uzurinsa ya sa shi miƙewa ba tare da ya kammala ci ba. Yana duban matansa ya ce, "Bari na je kada bawan Allah ya yi ta jira na, Allah dai ya sa alkhairi ne." Hajiya da Gwaggo suka ce, "Amin malam." Bayan ya fita ne ya yi tozali da mai kiran yana tsuguna a gefen gidan. Ganin fitowar malam ya sa shi faɗin, "Assalamu alaikum, barka da fitowa malam." "Wa alaikum assalam, sannu da zuwa." "Yawwa malam, ina yini, ya ɗalibai?" "Alhamdulillah, tashi mana na ganka a tsugunne." "Babu komai malam, nan ma ya wadatar." Cikin yabawa da tarbiyyar malam ya ce da shi, "Yaro, daga ina? Ban waye da kai ba." Ya jinjina kai yana faɗin, "Ba za ka gane ni ba malam, suna na Nasiru, yaya ne ga Sadiya Umar Faruk, ƙawagar Rukayya wadda ta samu halartar bikin yayar Sadiya a wannan Asabar ɗin da ta wuce." "Ayya, na fahimta, saboda ta tambaye na halartar bikin iyayenta mata suka roƙe ni akan nabartan, saboda sun yaba sosai da tarbiyyar Sadiyan. Ina fatan dai ba wani abin Rukayya ta yi ba a wajen bikin ko?" Cikin azama Nasir ya girgiza kai yana faɗin, "Ko ɗaya malam, na yi maka kwatance ne saboda gina harsashin zancen." Ya yi shiru saboda kurjini da haibar malam ɗin. Malam ya yi murmushi yana faɗin, "Malam Nasiru, gashin faɗa a zauren gidan nan, dab da magariba wasu baƙin suka tashi daga kanta. Ai maganar zaune ta fi ta tsaye, ko in ce ta fi ta tsungunna ma." Nasir ya miƙe cikin ladabi da neman shiga wajen malam. Malam na gaba yana biye da shi suka shiga cikin zauren. Malam ya ce, "Bismillah Malam Nasir." Nasir ya ji daɗin karramawa malam, yana kuma ji a ransa zai samu shiga cikin girmamawa, ya ce, "Dama na ga Rukayya ne a gidanmu cikin kamala, hakan ya sanya na kwaɗaita akan neman aurenta. Bayan na tuntuɓi ƙawarta Sadiya, sai ita kuma ta tambaye ta akan ina so na zo mu gaisa. A nan ne take shaidawa Sadiya ba ta fitowa bisa umarninka ne dai. Duk da har nan ɗin muka zo da Sadiya, wannan ya ƙara min ƙwarin gwiwa akan nada, kuma dama haka lamarin yake a musulunce, kuma iyayena ma sun ƙarfafa ni akan neman ta bisa yabawa da irin tarbiyyar da ta gina akai, musamman yadda Sadiyan ke yawan ba da labarinta a cikin gidan. Wannan ne yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba, na taho domin neman izini a wajenka. Idan Allah ya sa mun daidaita, falillahi hamd.
Malam ya yi murmushi zuciyarsa cike da farin ciki, babu ko shakka Allah ya amsa addu'arsa, saboda baya ko shakka daga ganin kura za ta ci nama. Yanayin natsuwa da kalamar Nasir ta isa bayyana kowane ne shi, amma duk da haka Malam ya ce, "To Malam Nasir, na ji abin da yake tafa da kai, amma a taƙaice ina son sanin iyayenka da unguwarku da ma kai kanka. Ka san addini ya wajabta bincike akan aure lokacin da aka zo nema." Idanun Malam akan Nasir yana ƙara nazartarsa. Nasir ya ƙara lankwashe ƙafa cike da zumuɗi yana faɗin, "Muna zaune a New Abuja kan layin Sheraton, gida mai lamba 000. Mahaifinmu Alhaji Umar Faruk tsohon ma'aikacin banki ne, bai jima da ritaya ba, yakan taɓa harkar kasuwanci. A yanzu haka yana da gidajen mai na ƙashin kansa, kuma ita ce sana'ar da yake yi a halin yanzu. Mata huɗu ne a gidanmu, kowace da nata yaran. Mun kai mu 38 har da matattu. Ni kuma ɗalibi ne da ya gama karatu a fannin addinin Musulunci a ƙasar Sudan. Har zuwa yanzu ban soma aiki ba, amma ina riƙe da wani sashi na gidan man mahaifinmu. Ni ne ɗa na biyar cikin 'ya'yan babanmu maza. Dangin mahaifiyata suna nan a wajen gidan sarki, yayin da mahaifina ya zamo haifaffe a unguwar bayan General Hospital. Dangin mahaifinsa fitattu ne idan aka je unguwar. Ina fatan wannan bayanin ya gamsar. Idan kuma da buƙatar na fara turo manya, to a shirye nake. To kuma idan da wata tambaya ina tsimayi." Malam ya jinjina kai, ya gamsu da bayanan Nasir waɗanda babu ko tantama da akwai ƙamshin gaskiya a cikinsu. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment, wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin, wato Hausa Top TV.